والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a, barkanmu da ƙara haɗuwa a cikin wannan shiri na Albayyinat, inda muke tare da malamai muke karanta ayoyin Alkur'ani kuma mu duba ma'anar waɗannan ayoyin da kuma darussa da za mu ɗauka a ciki wanda za su ƙara mana imani kuma su ƙara mana wato jin daɗin karanta Alkur'ani da rayuwa da Alkur'ani. Kamar kullum muna tare da malamai wanda akwai hannun dama na akwai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, sannan kuma hannun dama gare ku akwai Sheikh Dr. Nazifi Inuwa da kuma ni Abdulkadir Ismail za mu gabatar da shirin nan tare. Idan jama'a suna biye da mu za su tuna cewa muna nan dai a shafi na 17 a irin wannan Alkur'ani bugu dan Madina ko Ƙur'ani dan Madina bugun Misra, kuma mun karanta aya ta 106 da aya ta 107 wanda malamai sun yi bayanai a kai, wanda da ba mu kalkale dukkan bayanan ba za mu ƙara maimaita waɗannan ayoyin kuma mu ƙara waɗansu domin ya zamanto mai tadabburi mai zurfi a cikin waɗannan ayoyin. Ubangiji mai girma da buwaya ya faɗa mana cewa alam ta'alam, yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shin baka sani ba ne, baka sakankance ba ne, annallaha lahu mulku samawati wal ard, cewa Ubangiji shine mamallakin sammai da ƙasa, wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, kuma ba ku da wani majibincin al'amari, ba ku da wani wanda zai taimake ku idan ba Allah ba. Am turiduna an tas'alu rasulakum, ko kuwa so kuke ku tambayi manzanku wanda aka aiko muku da shi, kama su ila Musa min qabl, irin yadda banu Isra'ila suka tambayi annabi Musa gabaninku. Wa man yatabaddal al-kufra bil iman, to duk wanda ya musanya imani da kafirci faqad dalla sawa as-sabil, hakika ya ɓace wa daidaitacciyar hanya, ya ɓace wa hanyar daidai. Waɗannan ayoyi wanda aka fara bayanansu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya maimaita annabi sallallahu alaihi wasallam a faɗin cewa alam ta'lam, alam ta'lam har sau biyu. Ya ce mar alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Malaman tafsiri suna bayani cewa wannan tambayar shin baka sani bane tambaya ce takriri, manufa tabbatar da wannan abun, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tambayi annabi Isa, anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, shin kai ka faɗa musu? Ubangiji ya san Nabi Isa ba shi ya faɗa ba, amma wato tambaya ce na takrir cewa ya Rasulullahi, ka san cewa Allah shine mai iko a bisa komai, ka san kuma Allah shine mamallakin sammai da ƙasa. Saboda haka waɗannan wato tabbatarwa da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ƙara tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas ya sakankance, ya san Ubangiji shine da waɗannan abubuwan. To a waɗannan ayoyin zamu ga cewa Ubangiji da ya faɗa wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Wato idan mutum ya zamanto ya yi imani da Allah, ya san cewa Allah shine ala kulli shay'in qadir, manufa shine mai iko a bisa komai, to a nan ne zai zamanto ya jibintar da al'amarinsa gaba ɗaya ga Allah, ya tabbatar ba mai taimakonsa sai Allah. Amma wanda ya zamanto yana shakka akan haka, to ba shi da wanda zai iya jibintar al'amarinsa, kuma babu wanda zai ba shi nasara.
Za mu zan tuntuɓi, zan koma wajen Malam Nazifi ya zamanto ya yi mana bayani, ya ƙara fito mana da waɗannan abubuwa da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin waɗannan ayoyi.
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ayar farko ta wannan shafin na maganar shafe wata aya da Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. An ɗan yi ishara ɗazu zuwa ga bayanin ƙarancin ayoyin da aka shafe, ba su da yawa. Imamu Suyuti ya yi ƙoƙarin ma'i bididdigin ayoyin da aka shafe su gabaki ɗaya. Shi amma irin nasu bin diddigin da ya ce ba su fice ma guda 20 ba. Duk da za ka ga kamar yana da magana ne kusan mabambanta guda biyu. Akwai wacce take nuna kamar ka duba tafsirinsa za ka ga ayoyi da yawa a cikin Jalalain wanda zai ce an shafe ta da wannan, an shafe ta da wannan. To amma akwai wani malami da ake cewa da shi Abu Shuhba, yana da rubutu mai kyau akan ulumul Qur'an. Ya ce da yawa ayoyin da wasu malamai suke musu itilaƙin nasakhi su ce an shafe, suna yin amfani ne da usulubi na magabata. Su kawai suka ce nasakh, wani lokacin suna nufin takhsis, wani lokacin suna nufin ma taqyid, duk haka suna ɗaukan wannan ma'anonin. To wanda bai iya fayyace abin da suke nufi da naskhu ba, saboda watakila ko dai ƙarancin mu'amala da irin maganganunsu. Shi yasa ake cewa ba a son ɗalibin ilimi ya zamanto ya dabaibaye kansa da sababbin littattafai. Yana da kyau saboda ana samun fa'idoji sosai, amma ya kamata ya zamanto ya samu kafuwa ya kuma saba da karanta littattafan magabata saboda usulubinsu. Yanzu ka ɗauko tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, tafsiri yake yi amma sai ce ta'awil, ce ta'awilu a hazihil aya huwa kaza kaza kaza. Kaga lokacin yana nufin sharhi yake nufi, yana nufin ko bayani ko tafsiri, wanda kuma tawili in suka faɗe shi kaga yana zuwa da ma'anoni da dama abin da ake nufi da shi. So saboda haka sai malamai suke ganin ayoyin da aka shafe ba su da yawa. Don haka bai kamata wani mutum ya damu kansa ba akan cewar an ce wannan, an ce fari, an ce baki, an ce waye. Sai mu ɗauko ƙarshen aya, alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Sannan aya ta biyu, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Shin baka sani ba? Ai tabbas anna Allah lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. In aka ce mulki ana nufin al-khalqu, al-khalqu, al-amru, at-tadbir, sannan kuma sai maganar mulk din. Watan kalmar mulki ana laƙinta ne ko ana faɗarta, amma ta ƙunshi abubuwa kusan guda huɗu a cikinta. Kayan Allah ne, nasa ne, shi ne mai iko da su, shi ne mai yadda ya ga dama da su. Saboda haka ƙur'anin nan nawa ne? Kalamullah, na Allah ne. Kuma wa isa koro bayan Allah, su bayin nawa ne? To duniyar da bayi suke ciki da kowa da komai wanda yake cikin duniyar duka na Allah ne. To saboda haka Allah ya yi tasarrufi cikin mulkinsa, cikin abin da yake mallakinsa ne. Saboda haka kuma shi ba a yi tambaya ce me yasa kai kaza. Shi yasa aka kira shi da fa'alul lima yurid, yaf'alu ma yasha, yaf'alu ma yurid. Wannan duka yana daga cikin sufofin Allah maɗaukakin sarki. Sannan tazilin da yake cikin wannan ayar nawa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, ba za ku taɓa samun wani wanda yake ba Allah ba wanda zai zama shine majibincin al'amarinku ko mai taimakonku. Wannan ana nuna duk mutumin da ya ƙi yadda da maganar cewar akwai naskhu a cikin Alƙur'ani, to zai fada cikin fushin Ubangijin da babu wanda zai iya ƙwatarsa. Shi sa Allah maɗaukakin sarki ya ce malakum min duni. Wannan ƙarshen ayar kamar tsoratarwa ce da kuma daɗa jawo hankalin mutane, in abu ya zo daga Allah ku karɓa kawai. Kun gane? Ba ku gane ba? Shi abin Allah, abin da ya zo daga Allah ko abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ana magana ne akan imani. Kamar yadda malam ka faɗa, abin da sahabbai suka fifita da shi waɗannan abubuwan guda huɗu.
Maganar gasgatawa da kuma yadda da gamsuwa. To sannan ayan nan ta uku wacce ka karanta, wacce ita kuma tana nuna mana wani lokacin a cikin tambaya akwai ta'annuti. Akwai tambaya wacce ake ko don a ƙura malami, ko don a ga wallan malami, ko don a ga ƙwarewarsa ko rashin ƙwarewarsa. Akwai kuma tambayar da ike ita ainihinta ma bai kamata a yi ta ba. Kamar yadda Ubangiji Ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurare da dama yayi maganar cewar ku rabu da ni ko ku ƙyale ni in dai na bakku. Kuma ga hadisin da izo da narkon mutumin da dalilin tambayarsa aka haramta abin da halal ne. Sannan wani lokacin ma tambayar in aka yi ta aka faɗi hukuncin sai yi wa mutane, kamar mutumin da yi masa tambaya game da aikin haji, da ya ce Allah ya wajabta muku aikin haji, ya ce duk shekara, Annabi ya shiru. Sai ya ce in na ce i sai a wajabta muku ba za ku iya ba. To wannan shine. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma ahlaka alladhina min qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abin da ya sa suka hallaka shine yawan tambayar su da kuma yadda in an ba su amsar sai zamanto sun kasa bi ko kuma su ƙi bi. To shi sa a nan Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Wannan am din tana iya ɗaukan ma'anar bal. Yawwa, kenan so kuke yi kuma ku tambayi manzanku kamar yadda aka yi wa Annabi Musa tambaya. Wannan tambayar da aka yi wa Annabi Musa da suka ce arina Allah jaharatan, suna son su ga Allah ƙuru-ƙuru in ana son su yi imani. To Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewar wannan abin ba daidai ba ne. Kuma wannan yana nuna mana duk mutum da zai yi tambaya ya kamata yi tambayar da za ta yi masa amfani, ko kuma yi tambayar da za ta yi wa wasu amfani. Tunda ai an samu a tsarin magabata wani lokacin akan yi wa masani tambaya ba don shi mai tambayar bai sani ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jibril. Tambayoyin da iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai yana da ilimin abin da ya tambaya, ya sani abin da ba a san Allah ya ɓoye wa kansa yana da su. Yau wato ya zo ne don ya sanar da mutane. Saboda haka akan yi tambaya domin masu saurare su ji. Kuma wannan yana nuna mana shi kansa wanda Allah ya ba wa ilimi, wani lokacin ko ba a yi masa tambaya ba, in ya ga akwai buƙatar a yi bayanin wannan abin, ya kamata mutum ya yi bayani. Sannan wajen yin tambaya kada a dinga kawo tambaya mai sarƙaƙiya. Kada a dinga kawo tambaya wacce take in an tashi ba da amsar ta wataƙila ba kowa ne zai iya gane ta ba. Domin akwai tambaya za ka ga amsar ta in aka tashi amsa kewaye kewayen da za a yi maka kafin a haɗo maka yadda za ka gane tambayar, wani ba a yi sa ba sai ya faɗa wani ramin. So wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu ɗan sake duba.
To nan da ya ƙari akan ayat ta farko, Allah ta'ala da wata ayan ya ware mana wannan abin gaba ɗaya da ya ce wai za baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil. Amma su fa qalu innama anta muftir, kai kage kai. Allah ya san me za su gaya ma annabi, amma shi ya faɗi matsayinsa. Za baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil. So ba ka da iko ka tambayi Allah me yasa ya ɗauke kaza ko ya aje kaza ko ya saukan maka da doka kaza ko ya ce kayi kaza ko ya ce kayi kaza. To wannan yana da alaka da abin da za a ɗora akan gaba, dan kafin a yi tambaye sai Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum. Ku duba wani usulubi, kuna nufin ku tambayi annabinku, sai jingina annabin zuwa ga sahabbai, wanda wannan ke nuna mana cewa wato Allah ta'ala nuna na annabin nan fa naku ne, an aiko shi ne dan ku, dan ku sarrafa, dan ku samu jin kai. Bai kamata ku dinga yin tambayoyi da idan an bayyana muku abin da tambayoyin suka kunsa wataƙila ba za su yi muku daɗi ba. Sai ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa. Kaga a nan an tabbatar da annabta Annabi Musa, cewa irin gwagwarmayar da Annabi Musa ya sha da mutanensa min qablu, kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga ci akwai tambayoyi na ta'annuti. Yanzu ka duba maganar yanka bakara ɗin nan, yadda suka dinga zuwa kai komo, suka dinga galgalgal maganar, ji maganar su shiga a yaƙi Jabbarin yadda suka dinga ya galgala maganar, jibi ma yadda suka zo hatta ta masu masa ud'u lana rabbaka, ko ladabi irin kira mana Allah mahalicci, ba ma sa jingina Allah zuwa gare su. To sai Allah ta'ala a nan wato yake tausasa masa sahabbai cewa kuna son ku tambayi manzanku, wadda cewa shi yasa ake cewa manzon Allah, a ce manzona, da wasu na ga cewa ba za ka ce manzona ba, manzanmu ba. Allah ya ce manzanmu ne saboda mu aka aikowa. Wannan bi itibaru waɗanda aka aiko zuwa gare su ne. In an ce manzon Allah, bi itibaru wanda ya aiko shi ne. In an ce manzonmu, bi itibaru mu da aka aiko ne. So da haka manzon Allah ne zuwa gare mu. So in mun ce manzonmu ne, ba wani abu ne na gina na biyu na da muke cewa annabinmu. Ma'ana annabinmu ba laifi ba ne ka ce annabinmu ko ka ce manzonmu, so da kai aka aikowa. In ka ce ko manzon Allah, ka jingina shi ga Allah wanda ya aiko shi. In ka ce manzona kuma, ka jingina shi da kai da aka aiko maka, saboda haka naka ne. A cikin wannan akwai girmama al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah ya jingina manzonsa mai daraja zuwa ga al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ce kama su'ila, kalman kama su'ila Musa min qabl ya nuna kenan akwai tambayoyi da aka wa Annabi Musa waɗanda suke tambayoyi waɗanda ba su dace ba. Shi yasa malamai suka ce a wannan tarbiyyantar da al'umma ake akan yanayin da ya kamata su dinga yin tambaya. Tunda Allah ya ba da dama a yi tambaya, ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kuma ya kasa masu tambayan nan zuwa kashi biyu, da masu tambaya da masu ba da amsa. Sun ce wannan aya ta kasa duniya kashi biyu, qismun ya'lamun, qismun la ya'lamun. Allah ya wajabtawa allazina la ya'lamun an yata'allamu mimman ya'lamun, wa wajaba ala allazina ya'lamun an yu'allimu man la ya'lamun. Allah ya wajabta wa duniya, ya kasa duniya kashi biyu, wanda suka sani da wanda ba sani ba. Ya wajabta waɗanda suka sani su koyar da waɗanda ba sani ba. Ya wajabta waɗanda ba sani ba su koya daga waɗanda suka sani. Kuma da za a ce malamai za su daina koyarwa, to da musifa ce a cikin al'umma babba. Haka da za a ce ko mutane su daina koyo daga malamai, dan duk inda ka ga rashin ilimi to ɗayan biyu ne ya kawo shi: ko malamai sun daina koyarwa, ko kuma jama'a sun daina koyo. Shi yasa ga malamai sun tashi su su'iltu ko sa'alani waladi ko sa'alani ba'adul kaza. Malamai suka ce su'al ɗin nan da ake wa malamai bilisanil hal ne ko bilisanil maqal. Idan malami ya fahimci cewa yanayin al'umma suna buƙatar ilimi, to ba sai an ce ya wa'azi ko ya karantar, a'a, kawai ya ga wajibi ne a kansa ya tashi ya ilmantar da mutane ko da wani bai tambaye shi ba. Haka kuma balle kuma a zo da mas'ala a tambayi mutum, ko mas'ala ce ta ilimi, wannan yana cikin abin da zai ba da amsa. In ka duba irin tambayoyin da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda Allah ya ba da amsa, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal Hajj. Za mu je hutun rabin lokaci insha Allah gaba. A in muka duba irin tambayoyin da Yahudu suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da tambayoyin da Nasara suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da tambayoyin da Maguzawa suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da tambayoyin da Musulmi suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da nan za mu gane bambancin tarbiyyar kowanne. Tambayoyin da Allah yake faɗa game da maguza shine yas'alunaka anis sa'a. So abin da ya dame su, wai yaushe za a tashi alƙiyama? To me naka? Ko da yaushe za a tashi alƙiyama, kai dai ka shirya mana. So da haka tambayoyin su kenan. Tambayoyin Yahudu, wa yas'alunaka anir ruh, wa yas'alunaka an zil qarnain, wa yas'alunaka an zil qarnain, wa yas'alunaka anir ruh, wa yas'alun, da sauran irin waɗannan. In kuma ka duba tambayoyin musulmi, za ga tambayoyi ne na ilimi. Yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka anil shahril haram, yas'alunaka anil khamri wal maisir, yas'alunaka anil yatama, yas'alunaka anil mahidi, wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa azan, wa yas'alunaka anil Anfal. Za ga duk tambayoyi ne na ilimi. So haka tambayoyi kenan za su iya zama na ta'annuti ko tambayoyi na ƙure. Yanzu akwai wanda ya aiko ta tambaya, akara makalla, wace mata ce babanta annabi, wanta annabi, ƙaninta annabi, wa dejiyar annaba ya zagaye ta? Ce ban santa ba. Wani kuma aiko ta annabi, akara makalla, ya suna matar shaidan? Na ce ban je ɗaurin auren ba. Haka akwai tambayoyin da zaka ga kawai mai yin su, to yanzu dan Allah, dan ka san sunan matar shaidan, me zai ƙara maka a cikin addinin ka? Yanzu sai ce akwai ilmun la yanfa, jahalatu la tadur. Abinda saninsa ba zai ƙara maka ilimi ba, kuma jahiltarsa ba zai cutar da kai ba. Saboda haka wannan yana cikin irin Ko yanzu zaka ga cewa ko ɗaliban ilimi yanzu zaka ga cewa suna da
Waɗansu ɗalibai.
irin wannan nau'in na tambayoyi. Yanzu zaka ga akwai tambayoyin da ake yin su da kasadin haɗa rigima tsakanin malamai. Sai wani ya ɗauki ya tafi wani majalisi, sai ya je ya jefa wani malami tambaya da ka ba da amsa sai ya rikodin. Sai kuma ya tafi ya je ya sake samun wani malamin irin wannan, sai ya tambaye shi tambaya.
Ya sake mai tambayar.
Idan kuka sha bamban, sai ya shiga social media sai ya haɗa ku, ya ce da malam wani da malam wani an yi karo. Yanzu ka shiga YouTube da yake kowa suna neman yawan kaza, sai kawai kaga kai kayi abinka daban, wani yayi abinsa daban, sai kawai wani yanko.
Sai a yanko sai.
Akwai wata lacca da taɓa, ina jin tafi shekara 10. To sai yanzu aka samu wani ya magana ta ci karo da ita, sai aka ɗauko wancan lacca na shekara 10 sai aka yanke, sai aka haɗa cewa radda alaihi wa radda alaihi, sun wa junansu raddi da wani da wani. So ya kamata mutane su gane cewa matsalolin addini matsaloli ne kashi uku. Akwai matsalolin da ba za ka taɓa samun saɓani ba ma, in ma ka yi tambaya amsan iri ɗaya ne, sawa'un a cikin mazhabi ɗaya ne ko mazhabi waje ne. In ka ce Allah, kowa zai ce ma ɗaya ne. In ka ce annabi, in ka ce Qur'ani, in ka ce sallah, duka waɗannan za a yi maka, saboda ijtihadi baya shiga ciki. Akwai abin da kuma a galabiyan musulmi ko an samu ittifaki na malamai a kai, wannan matsala ita ma ba ta da matsala, duk wanda ka tambaya zai gaya maka abu ɗaya. Amma akwai matsala da ɗabi'ar ta ita a samu saɓani. So ya ce innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna, sai ce kathirun. Tunda an ce kathirun la ya'lamuhun, akwai qalilun da suka sani. So haka wannan matsalan ba za a daina saɓani tsakanin mutane ba, don wasu jahilai sukan ce yaya ba za ku dinga yin magana guda ɗaya ba? To su shi na ɗabi'a ta addini akwai sauƙi, akwai matsalar da ijtihadi ne. Yanzu za mu ba da misali guda biyu. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da za ta tafi zuwa ga Banu Quraiza, sai ya ce kada ku yi sallar la'asar sai kun kai Banu Quraiza. Wannan shine magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. So ana tsakar tafiya sai la'asar ta yi musu, ba su kai Banu Quraiza ba.
Banu Qurayza.
Sai suka samu saɓani. Wasu suka ce to tunda dai la'asar ta mana a hanya, mu tsaya mu sallah. Wasu suka ce a'a, Annabi ta yi sai mun kai. Wasu suka ce a'a, sauri yake nufin mu yi la'asar ta same mu a can. Wasu suka ce a'a, yana nufin ko da la'asar ta yi mana ba za mu ba sai mun je can. Sai Malam Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa wannan abin da ya faru ya nuna mana cewa akwai wanda suka yi riko bi zahirin nas, sun yi riko da zahirin nasi cewa ko da la'asar za ta faɗi sai sun kai can. Akwai kuma waɗanda suka duba maƙasidin nas, suka duba maƙasadin nassin nan shine yana son a haɗa abubuwa guda biyu. So suka ga ga haƙƙin Annabi na ai sauri a je can, ga kuma lokacin haƙƙin Allah ya riske su. Kuma suka duba sallar nan suka ga la'asar ce tana cin sallolin da bai kamata a ce rana ta faɗi mutum bai ba in ba da wani babban uzi ba. So haka suka tsaya suka sauke nauyin farillan nan. To kaga wannan abin ba za ka rasa shi a cikin addini ba. Haka nan misali mutanen da suka rasa ruwa lokacin sallah yayi, sai suka yi taimama suka yi sallah kamar yadda umarnin Alkur'ani ya zo. To amma kafin lokaci ya fita kuma suka samu ruwa. Da suka samu ruwa sai saɓani ya zo musu su biyu. Wannan ya ce tunda mun samu ruwa lokaci bai fita ba mu sake sallah. Wanda ya ce a'a, mun yi abin da Allah ya sa mu na in ka rasa ruwa ka yi taimama, kuma na yi taimama ta na yi sallah ba zan sake ba. Wannan ya sake, wannan bai sake ba. Da suka samu Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya sake, ya ce masa me lakal ajru marratayn, wanda bai sake bai ce asabta sunna. So da haka wannan ƙarƙashin am turiduna an tasalu rasulakum kama su ila Musa min qabl yana cin abubuwan da za a fitar da ka'ida na tarbiyyar mutane akan abubuwan da ya kamata su dinga yin tambaya da kuma irin abubuwan da bai kamata a dinga yin tambaya ba, da tambayoyi na ƙure ko kuma tambayoyi na haɗa rigima tsakanin wani malami da wani malami, ko ƙirƙira abin da babu shi mutum ya tambaya malam an haifi yaro da kai uku, ya za a raba gadonsa? To kawunan za a duba a bashi rabo uku, ko kafarsa za a duba a bashi rabo ɗaya? To ina yake? Shi yasa suka ce in an maka tambaya malaman da in an kusa sai su ce hal waqa'a, in ka ce da'ahu yaqa fa inna Allah sayaj'alu lahu makharaja. Ka tambayi abin da ya shafe ka, ka bari wannan in ya faru Allah zai kawo mafita. Amma bai faru ba, ka dinga ƙirƙiran matsaloli da za su kawo saɓani ko su kawo rashin fahimta, ko matsalar da kai ba za mu a tambaye ka a lahira ba. Yanzu irin wasu matsalolin da ake ɗaukowa game da ko iyayen Annabi ko wani abu, za ga cewa tattauna a ɗauko irin waɗannan matsaloli a ta tattauna su a ta kawo su, sai ga kawai ta da ƙura suke yi. Abin da yake rubutacce yana nan rubutacce, da kai mai tambaya da wanda yake tambaya ka kowa ya san a inda yake. To amma me yasa zai ɗauko ya tambaye ka? Ya san magana na akwai ta a littafi, akwai ta, in akwai ta a shafi akwai ta, in akwai sharhi akwai sharhin malamai da bayanansu, zai iya zuwa ya karanta shi ya faɗa. Amma me yasa zai jeho maka tambayar?
Saboda yana son wato ya yi amfani da adifa ya jefa wani abu. Ta irin waɗannan sai ka ga wani kuma sai ga cewa shi kuma ilimi ne, bari kawai a baje kolin ilimi kawai. Ta irin waɗannan abubuwan suna da cikin abubuwan da waɗanda suke masu raunin abin nan imani da masu raunin musulunci, da kuma shi sa abin da yake cewa ba za ka jefa wata matsala ga mutane ba wanda ƙwaƙwalansu bai riska ba, sai ya zama fitina ga shashinsu.
Kuma wannan matsalar na tambaya ɗin nan, in ka bibiyi tambayoyin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga annabi na kai tsaye, mafi yawanci ba sahabban da suke tare da shi a Madina ne suke wannan tambayoyin ba. Don har wani yana cewa har munna muke wani bako izo yi tambayar, domin su suna auna tambayar da za su yi, sannan kuma suna jin nauyin yin tambayar ma saboda gudun abin da zai biyo baya. Abu na biyu, zai yi wahala a ce ka samu wata mas'ala wacce ba wani abu a cikinta, ko ittifaki da ake cewa ittafaqal ulama ko ajma'al ulama, ai suri ne, watan kawai ana duba rinjaye ne. Amma tun da ka ce yanzu ittafaqal ulama fi kaza, yaushe suka haɗu suka ittifaƙin? Ana duba a galabiya ne kenan, akwai waɗanda su kuma suna da wani abu saɓanin wannan a ciki. Sannan abu na uku, za ka ga hatta waɗanda su suka halarci saukar wahayi. Ƙissar matar da aka kama ta da ciki a lokacin Sayyidina Uthman, ba lokacin Sayyidina Uthman ba, ina ga lokacin Sayyidina Umar ne, aka ce shikenan an gano ga abin da za a yi, ga matsayinta, ga hukuncinta. Ali bin Abi Talib cewa ya sake ta. Suka ce Sayyidina Umar fa ga hukuncin da ya ce, ku ce na ce a sake ta. Da aka dawo gurin Sayyidina Umar ya ce a kirawo shi, ya ce ya haka? Sai ya ce to a wannan ba ta da hankali, mahaukaciyar unguwar suwana ce, yaya za a ɗora wa wanda ba shi da hankali takalifi? To kuma sannan akwai masail da yawa wanda za ka ga hatta sahabbai a tsakaninsu wani ya fahimci can. Yanzu kamar maganar mi'raji da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Isra'i, tafiya zuwa sama, magana kan ganin Allah, wani ya ce ya gani, wani ya ce bai gani ba, da wane ne.
Kan ganin Allah.
To yanzu
Kuma matsala ce khabariya.
yau matsala ce ta ba la ya tarattabu alaiha hukum, ballantana ka ce kuma masail din ma da ya tarattabu alaiha hukum, Allah Maɗaukakin sarki daga cikin hikimominsa ya sanya ake samun ma saɓanin saboda wata hikima wacce ya ɓoye. Duk inda ka samu saɓani a cikin wata matsala, an ko da an samu rajihi da marjuhi, za ga akwai taisir a ciki. Wani lokacin yanzu malam baka manta ba irin muzan da muka yi ta karo da su a tafiye-tafiyen aikin haji na matsalar jifa qabla zawal ko ba'da zawal, za a yi jifa da daddare ko ba za a yi jifa da daddare ba.
Ba'da zawal.
Duk fatoyin da aka ɗaɗɗora mutane a kai, aka dage aka yi ta faɗa a kai, tun da aka zo aka yi turmutsu-mutsu aka kakkashe mutane aka mutu, hankali ya tashi, aka ga abin da baya cikin rukuni, to ya za ka zo ka tsananta mutane ka ce sai sun haɗa a wannan lokacin an ci gaba da mutuwa? Tunda zuwa aikin maka wai ce aje maka dan a mutu.
Duk wani abu na Allah za ka ga duk rukuni ba a mutuwa mafi a kan
To shine. So da haka aka zo aka yi ta yi, sai lokacin da wani malami ya rubuta if al wala haraj, ai kaga an tai masa raddi. Amma a ƙarshe ko da dai ba a son a ga littafin, amma a ƙarshe fatawoyin kusan abubuwan da aka yi su aka koma ana ba da fatawa. Akwai wani babban malami da ya tsananta akan wannan. Mun fito za mu je mu jifa da daddare saboda yanayin lokaci, sai muka yi kacibir da shi da mutanensa za su yi jifa da daddare. Kuma da fatawarsa ba haka take ba. Amma yanzu wani yanayi kamar yadda kai ta bayani akan cewa ana yin la'akari yau yauwa.
aikin haji tarbiyya ne, ilimi ne, wayewa ne, sanin halayya ne. Shi sa aka ce ilimin aikin haji kullum ƙara burin ƙasa yake, kullum ƙara burin ƙasa yake. So komai iliminka da malantarka, in dai ka je cikin aikin haji sai ka ji wani abu sabo da zai sa ka ɗauko.
Yanzu ka bar fita yawmut tarwiya ranar 8 ga wata. Kaga in ka me matsayinsa fita ranar 8 ga wata?
Na ba rukuni, mustahabbi ne.
To sai aka samu lalura yanayin hanya kafin a fito da tsarin taraddudiyya da ake cewa yadda ake haɗa cunkoso ake haɗa gosulo, sai aka fitar da wasu ƙasashe aka ce a fitar da alhazansu tun kafin 8 ga wata ɗin cikin dare 7 ga wata.
Aka ce ka je 7.
Kaga in aka je ai ba aikin haji ne wanda aka fara ba, in ma baka yi waɗannan ba baki ɗaya ka tafi Arfa.
Ba za a ce aikin hajjin ka bai ba. So gaskiya masail ɗin harkar tambayoyi, shi yasa nake jin hikimar da fuqaha suke ware akwai kutubul khilaf. Hatta akwai littattafai da aka ware na fatawoyi kawai.
Akwai na ijma'i, akwai na khilaf.
Yau to duk irin waɗannan abubuwan ai duk an yi ne domin a nuna mutane, a rarraba musu cewa akwai kaza, akwai kaza. Amma magana ta gaskiya, abin da yake kawo irin wannan rigingimun, wala Allah akwai ƙarancin bincike, akwai ƙarancin gogayya da maganganun malamai. Amma ana gogayya da maganganun malamai, za ka ga mutum ya samu yalwar ƙirji, yakan iya daure wani abu ko da ya saba masa, domin ya san akwai wani magabaci wanda yake da wannan abin makamancin wannan. In kuma kana son kai magana akan tsantseni ne da kuma tsananin riko da addini, ba za ka taɓa kanka gwada kanka da waɗancan ba. Amma wannan baya nufin abin da ake cewa da shi a tamayyu, mutum kawai ya zamanto yau kawai baya zama, ba shi da wasu thawabit, baya tsaye akan wani abu, kawai shi dai kawai jira yake ga ina ya kamata ya faɗa. To waɗannan abubuwan.
Wannan wato akwai abubuwa guda biyu idan wanda ƙari akan abubuwan da malamai suka faɗa akan wannan am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Wato idan mutum ya duba yadda Alƙur'ani ya hana la tasalu an asha in tubda lakum tasu'ukum, da bayanan da kai misali wani lokaci za a iya tsananta, wani lokaci mutane zai zamanto hukuncin da ba aka yi musu shiru ya zamanto kuma an ja musu. Akwai waɗansu abubuwa guda biyu da Ibn Rajab Alhambali ya faɗa a cikin littafin Fadlus Salaf alal Khalaf game da tambaya. Tambaya na farko da salaf ba sa yi shine abin da baya ƙara imani. Misali kamar matsalar da ka kawo, iyayen manzon Allah ina suke ƙwaya, ba zai ƙara imani ba, ba zai rage imani ba, wanda ba harkar ka bace, Allah ne subhanahu wataala. Ko kuma ahlul fatra misali, mutum ya dage kan cewa sai ya san ina za su, kai ba ahlul fatra kake ba, ko ba zai ƙara maka imani in ka san cewa suna aljanna ko kuma ba su aljanna. Wannan ba harkar ka bace, Allah ne zai wannan hukuncin. Saboda haka sai idan shi yasa idan suka yi tambaya, idan aka yi tambaya, idan ya zamanto zai ƙara imani, mutum yi tambayar. Kuma duk yawanci mutum ya duba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga irin waɗannan tambayoyin suka yi. Idan ko ba wannan ba, misali ba qadiyar imani ba, hal fihi al'amal, manufa zai sa ka yi wani aiki ko kuma ka bar wani aiki.
Wani aiki ya
Amma kawai tambaya irin wanda ake yi, kamar yanzu wanda zai tambaye ka misali mutum mai kai uku, wani aiki za ka yi? Ka zo ka tadda mutum mai kai uku, kai wani aiki za ka yi a kansa? Baka da aiki a kansa. To amma idan ya zamanto da aiki, sabon manzon Allah suna tambaya, shi yasa za su zo su tambaye shi, ya Rasulullah, inna narkabul bahr wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma'i in tawadda'na bihi atishna.
ana biyu a
Muna shiga cikin teku, muna tafiya da ruwa ɗan kaɗan, idan mun yi alwala da wannan ruwan za mu shiga cikin jin kishirwa, za mu iya yin alwala da ruwan teku tunda da zartsi da gishiri da kuma mushi a ciki? Manzo Allah sai ba su amsa. To amma idan ya zamanto ba aiki ba ne, za a ga ba ruwansu da tambaya akan waɗannan abubuwa. Kamar misali isharar da kai akan hadithin Safwan ibn Assal wanda yake cewa har muna jin daɗi wani mutum wanda ya zamanto daga nesa ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai kowace tambaya ba, dan kaga ai Safwan ibn Assal sai da ya zamanto ya fara wato dan taba wannan balaraban ƙauyen, ya zo ya ɗaga murya zai wa magana, ya ce kai ughdud min sautik faqad nuhita anhu, ya ce ba za a yi ba.
uku domin.
Sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya saboda wannan zai kara mutum nutsuwa da imani. Ya ce almar'u yuhibbul qawm wa lamma yalhaq bihim. Kaga wannan tambaya ce, kuma tambayar ma duba hankalin da yake cikin tambayar. Mutum ne yake son mutane amma bai dawo ya shiga cikin su ba. Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. To sahabbai suka ji daɗi a irin waɗannan abubuwan. Ma'ana kenan da hadithin Mughira ibn Shu'ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kathratu su'al wa ida'atul mal, yawan tambaya. Dan kar wani ya zo ya ce to ai tambaya na buɗe ƙwaƙwalwa. Akwai tambaya wadda za ta buɗe ƙwaƙwalwa ta taimaka mutum idan zai aiki a ciki ko zai ƙara mar imani. Amma.